Ina son mutane su gane ina ne iyakokan mafarki, domin sun koma gina rayuwa da hukunce-hukunce akan mafarki. Ana gab da mutum ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ya bar sallah, ko ya ce mashi ya koma sallan azhar raka'a biyu misali. Ana gab da haka. Ba abin da bamu ji ba kuma bamu gani ba daga mutane da da'awan sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ne ya faɗa musu. Ko ma su ce maka ba mafarki bane, farke ne. To ko yaya ne dai, khabaru sadiqi sallallahu alaihi wasallam la yatanaqadu abadan, la yatanaqadu abadan. Saboda haka idan ka ga abu in ya saba da abin da yake ingantaccen hadisi, dole a bijirar da shi akan abin da yake ingantaccen hadisi. Wannan shine kaulan wahidan. Ku yi haƙuri da 'yan uwa da duk abubuwan da kuka gani, ita ce kaɗai gaskiya. Na san duk wasu na canza musu lissafi. Don haka dai a karatu haka karatun yake dai, a karɓe shi a haka kawai.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi, hakika kamar da kuka saurari wannan bayanan na Prof Makari, in ba ku manta ba, a baya na muku bayani cewa wato wannan mutumin da kuke ganin sa, Prof Makari, na rantse da Allah ba ƙaramin munafiki bane. Duk wata gaskiya ya san gaskiya, ya san sunna ita ce gaskiya. Na rantse da Allah ko kafara ba zan ba, ya san sunna ita ce gaskiya, ɗariƙa ƙarya ce. Amma yana amfani da jahilcin mutane da wani uslubi, yana amfani da falsafanci, sai ya saci hankalin jahilai da wawaye. Wato ita ɗariƙar Tijaniya ai ba Alƙur'ani aka fito da ita ba, ba a hadisi ba ne, a mafarki ne da kuma me ya ƙazatan an haɗu da manzon Allah ya ba wa Tijani saƙon da bai ba Sayyidina Abubakar ba, bai ba Umar ba, bai ba Uthman ba, bai ba Aliyu ba da sauran sahabbai ba. Ya zo da shi kuma kuka yadda. Kuma yanzu har kun zo kun buɗe ƙofa, Tijjani ya buɗe ƙofa, kuma ku dinga cewa wasu sayyidoji da wasu muridai cewa su daina yin ƙarya. Ai albadi azlam, ba babban azzalimi irin Tijjani. Gashi nan duk wata ɓarna ita shine ya jawo ta buɗe ƙofa. Muhammad al-Bakri ya ce fa atahul malaku bi sahifatin min nur, an rubuta salatul fatiha a jiki lima ugulika. Kuma kawai yanzu shikenan mutum ya ce amai yayi da'awar annabta bayan annabi, har an mai wahayi, an aiko shi da saƙon da ba a ba annabi Muhammad ba, shi ma wani sabon annabi ne kenan. Da haka fa man da'a annubuwata ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam kafara. Duk wanda ya da'awar annabta bayan annabi Muhammad wala ya kafirta. Amma haka kuke addini da shi. Amma saboda irin munafincin Prof Makari sai ya ce wai 'yan haƙiƙa daban, 'yan faida ko kuma 'yan Tijaniya daban. Wannan jahilci ne da raina hankalin mutane. To mecece ɗariƙa, mecece haƙiƙa? Ai da abu ɗaya ne. Idan babu haƙiƙa babu Tijaniya, domin haƙiƙa ce ta samar da ita Tijaniya. Babu fa a cikin hadisi, babu a cikin Alƙur'ani. Kawai ya je ce ya da manzon Allah ya ƙazatan ya kawo muku ɗariƙa kuma kuka karɓa. Akwai wawa da mahaukaci da ya kai wannan? Kawai in za ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka mutu akan wannan munafincin. Gaskiya ga ta, kasan sunna ita ce gaskiya. Kuma kusan wata ɗabi'a, duk wanda ya karatu a ƙasashen Larabawa za ka gani wallahi ko da sufi ne, za ga sufancin shi da wayewa a ciki da ilimi, kuma baya raina malaman sunna, musamman irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran malamai na sunna da suka rubuce-rubuce na ilimi da duniya ta sallama. Amma ban da jahilci ka ga mutum da sunan ɗariƙa ko sufanci a Najeriya yana ta zagin su Ibn Taymiyyah, yana kafirta su, yana cewa wahabiyawa da sauransu. Jahilci ne wannan. Sufaye na ƙasar waje Larabawa za a gani suna da hankali, ba kamar irin wannan wawayen bane, kawai karfofi da aka tara a ƙasashen mu Najeriya. Babu inda ake tsantsar jahilci ba hujja addini kamar irin ƙasar mu Najeriya wanda sunan wai ɗariƙanci ko sufanci. Duk munafincin Inyasi mai fuska biyu da ya je Rabita, wallahi sai da ya daina wasu abubuwa da yake, sai dai a ɓoye sannan a ga su Bin Baz cewa wannan fa mushriki ne, zindiki ne, in ya dawo Najeriya yana tattara kan jahilai. Ko shi Prof Makarin in ya je Morocco bai isa ya wasu abubuwan da yake a Najeriya ba. Amma kawai saboda nan kun ga jahilci ne. Ku kalli Ahmad Al-Azhari, ai a Misra nan yake, Misra ko? To amma ku duba ku gani yanayin tsara rayuwarsa ɗaya ce da waɗannan jakan yaran Three Idiot na Bauchi. Za ga yana ihtiram a yayin da zai magana akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran irin waɗannan abubuwan. San zuciya ce.
Duk wani ɗan iska lalatacce da zai magana akan Makari, billahi allazi la ilaha illa huwa, san da na yi wa Makari da difa'i da ne akan Makari, har uwarka ta koma ga Allah, Allah ba za ka yi shi ba. Yadda na fahimci rayuwarsa, kai Makari sai ta kai za ka iya zagin iyayena ba mu samu saɓani da kai ba, amma wallahi ka taɓa Makari, wallahi sai mun samu saɓani da kai. To wannan mutumin na gama gane rayuwarsa at all, munafiki ne, ya san gaskiya kawai ba zai ba ne. Wallahi muna ma nasiha ka tuba ka koma zuwa ga suna kafin mutuwa ta zo ma. Duk wani kwane-kwane da za ka yi da kanka kana rushe ɗariƙar gata, abin da aka same ta daga harkar mafarki sai an haɗu da annabi ya ƙazata a Sahara da ke tsakanin Morocco da Algeria saboda rainin hankali. Kuma sannan ka zo kana magana wa a daina yawan cewa an yi mafarki da manzon Allah ko an haɗu da shi. Tijjani ne ya buɗe, sai da ka ce a daina Tijjaniya ɗin. Kawai gaskiya ce ba ka so ba, ita sai ta yi halinta fa. Da haka ka ji tsoron Allah. Kuma waɗannan mutane da suke yaɗa wannan hoton na da na Makari, ku sani na ga muku, hoto karan kansa ni a wajena haramun ne, domin nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mai yin hoto a wajena ni fasiki nake kallon sa, mutumin banza, mara jin maganar manzon Allah. Domin duk mai son manzon Allah, hadisi ingantacce cikin Bukhari, hadisi ne mutawatir bil ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ashaddan nasi azaban inda Allah yawmal qiyamati al-musawwiruna. To da haka duk mai son manzon Allah, al'umum yabqa ala umumihi, kuma al'ibratu bil ma'ani la bil musammayat. Da haka ba wani magana fotografiya ko rasmiya, ijtihadin wasu malamai ne. Annabi ya faɗi magana umum ne, duk wani abu da ake cewa hoto haramun ne. To balantana abin takaici, hoton nawa ma da Makari, maƙaryaci, munafiki mai fuska 20 da shi kuke zuwa ku haɗa. Wannan tun a baya ne lokacin da ban fahimci addini ba. Amma duk wanda ya sani, ba ma wai sai foto na da Makar ba, ba ma kai sai wani foto kowane iri ne, ni a wajena haramun ne. Duk wanda ya sake sa hoto na, Allah ya isa. Ballantana ya ƙara ɗauko ya je binciko wani tsohon hoto na da Makar wannan, to ya ƙara sawa, Allah ya isa. Duk wanda ya ƙara yaɗa wannan hoton daga yau na faɗa 25 ga watan bakwai 2025, duk wanda ya ƙara ɗauko wannan tsohon hoton da Makari da ni, Allah ya isa ya ƙara haɗawa. Babu ni babu ɗan bid'a, alwala'u wal bara'u ce. Kamar Allah ji kan Sheikh Rabi' ibn Abdul Hadi al-Madkhali, ya yi littafi da ake cewa wato alwala'u wal bara, yadda za a yi wa ahlul bid'i alwala'u wal bara tsakaninsu da Ahlus sunna. Da haka ba ni da wata alaƙa da wani ɗan bid'a. Duk wani ɗan bid'a, har family na, dangi na, ƴan uwa, in dai mutum ɗan bid'a ne, na yi mai nasiha na ce bari ya dawo mu sha sunna mu ji daɗi a sunna baki ɗaya, ƙi, ya zaɓi ya bi Tijjani, ya bi Inyasi, ya lalace, ya bar manzon Allah, to na raba hanya da shi. Duk na ban da nan ɗan biɗa ko ɗaya a wayata, wallahi alazim, wallahi alazim, ban da nan ɗan biɗa ko ɗaya, ko waye shi. Da kar ku ƙara haɗa ni, hanyar jirgi daban da ta mota daban. In ya bar biɗa ya dawo sunna, sai mu tafi da shi. Muna ƙin mutum ne dan ya ƙi annabi, ya ƙi sunnar manzon Allah. Amma in dai da irin su Makari da munafinci da falsafanci da ta wani lulluɓe ido na wani nuna shi na Allah ne, to wannan ne yake sata hankalin jahilai, kuma wallahi ba zai taɓa bari mutane su fahimci sunna ba. Sai ya fito ya tufka gobe ya warware, ya fito ya tufka gobe ya warware. Macijin sarika noƙe kenan, ba ku san shi ba ne. Ni zan ga muku wane ne Makari wallahi.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.